Sunana Muktar Ahmed Anka, Sardaunan Anka, kuma tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara a lokacin gwamnatin Mahmud Aliyu Dallatun Zamfara. A halin yanzu an naɗa ni a matsayin mataimakin shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara. Wannan aiki shi muke yi yanzu a halin yanzu don ƙoƙarin mu tabbatar da cewa mun haɗa kan al'ummar 'yan APC, an zama abu ɗaya a jihar Zamfara. To, alhamdulillah, kamar yadda ka sani, an naɗo kwamiti daga uwar jam'iyya Abuja, wanda sun zo kuma sun yi mana bayani ga yadda ya kamata aikin ya ci gaba. A halin yanzu mun tabbatar da cewa mun kafa kwamitota tun daga registration officer a ward, daga registration officer a ward, sannan akwai supervisors guda uku, su kuma a registration officers a rumfa mutum uku ne, wanda su ne da alhakin da rubuta sunaye da kuma abin nan, ɗaukar sauran bayanai na wanda yake so ya shiga wannan jam'iyya. Sannan akwai mutum uku daga kowace ward, wanda su ne su kuma za su yi supervising, su tabbatar da cewa ana gudanar da aikin da ya kamata. Sannan akwai mutum biyar daga jiha ita kanta, wanda su kuma za su tabbatar da cewa wannan aiki ya kankama game da aka sa shi. A halin yanzu ma da ke maka magana, wannan mutum biyar, biyar daga ƙaramar hukuma da kuma mutum biyar daga jiha, mun shirya musu wani ɗan training wanda za mu gudanar yanzu da na bar nan wurin, za mu je can wurin zan je don a tabbatar da cewa an nuna musu yadda ake son aiki, gudanar da wannan aiki. Saboda haka mun yi shiri kyakkyawa da a tabbatar da cewa duk wanda yake da abin nan muhimmanci, wanda yake son ya shiga wannan jam'iyya, ko wane ne, in dai ɗan jihar Zamfara ne, an ba shi dama ya shiga wannan jam'iyya. Ita gwamnati koyaushe wato ana maganan ci gaba, kuma gwamnati tana karɓa daga wani hannu zuwa wani hannu. Kamar da kuka sani, Allah Subhanahu wa Ta'ala tun lokacin da aka fara mulkin dimokuraɗiyya, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mai daraja gwamna Ahmad Sani Yariman Bakura ya yi mulki shekara 8, kuma ya iyaka ƙoƙarinsa na ciyar da wannan jiha gaba. Haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba Mahmud Aliyu Shinkafi ya shekara 4, shi ma ya nashi ƙoƙari. Sai kuma Allah kawo mai daraja Dr. Abdulaziz Yari Shatiman Mafara, shi kuma Allah ya ba shekara 8. Idan ka dubo tafiyar tun lokacin shi Ahmad Sani Bakura, kowa ƙoƙarinsa na tabbatar da cewa an samu ci gaba. A lokacin da muka ba mai daraja Abdulaziz Yari mulki, akwai da dama ayyuka na ci gaba waɗanda mun kusa kammala su, kamar Yariman Bakura Hospital, akwai bypass road da aka yi, da yawancin ayyuka na ilimi waɗanda mun kai kashi 90 bisa ɗari na wannan aiki. To, alhamdulillah, shi kuma ya zo kammala su, aka ci gaba da tafiya. To, haka kuma shi ma yanzu haka mai daraja gwamna ya gadi wasu ayyuka waɗanda ya ci gaba da su, kuma ya kammala su, kuma ya ɗauko sababbin ayyuka waɗanda yake gudanarwa. A halin yanzu kun san akwai filin jirgin sama wanda alhamdulillah ana nan ana ta ƙoƙari a tabbatar da an yi shi. Gwamnatoci tun lokacin mu, lokacin Mahmud Aliyu Shinkafi, muke ta ƙoƙari muga cewa mun yi wannan filin jirgin sama. Allah bai nufa ba. Aka zo Abdulaziz Yari ya shekara 8 Da alƙawuran cewa zai yi wannan filin jirgi, Allah bai nufa ba. Alhamdulillah, yanzu ga shi nan aiki ya kankama, aƙalla an samu kashi 50% na gudanar da wannan aiki.